Mutane suna cikin damuwa, menene yasa a ce ga hanya an fara ta amma an kasa gama ta? Menene ke ciki? Har wasu suna ikirarin a akila siyasa ce ake yi, an ƙi bari a gama wannan hanya. To, mun ji daga bakin shi mai girma minista ya yi bayani, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle ko menene zai faru, idan Allah ya yarda a tabbatar da an gama wannan hanya. Wato kamfanin Julius Berger su suka ta kawo wannan bata lokaci. An yi zama da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kuna jin shi mai girma minista ya bayani, an zauna da su ya kai kashi 10 a cikin wannan wato project din. A zauna a ba da bayani, su yadda, daga baya su canza, a sake zama su sake canzawa, har ya kai aka kai abin da ba a san a yi, a soke kwangilar wannan hanya. Kuma ko da aka soke kwangilar wannan hanya, an ce ma Julius Berger an soke wancan shiri da kuka yi, ku dawo ku sake shiga sabon shiri idan kuna da niyya, amma za a kasa hanya kashi uku, daga nan zuwa maganar Kaduna zuwa Kano. In kun lura, ai an kusa gama shi. Inda ke da babban matsala shi daga Abuja har zuwa Kaduna, ya wuce je Zaria. Abin da ya sa aka yi haka, Julius Berger da aka tambaye suka ce daga yanzu ma ko da an ba su kuɗin da suke buƙata, sai hanyar nan ta sake ɗaukar shekara 3 ana yin ta. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yarda da wannan shiri ba. Duk abin da za a yi, a yi wannan hanya da sauri, mutanenmu da suke bin hanyar nan su ci more wannan hanya. Shi yasa aka ce to yanzu an ba su wata 14, duk wanda zai shiga ya zo ya shiga, kuma kuɗi ba zai zama matsala ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a ƙara masu duk abin da suke so, a tabbatar da an yi wannan hanya. Ba za a wuce wannan lokaci idan Allah ya yarda ba a yi wannan hanya ba. Masu maganar siyasa cewa
Wani kamfani aka ba wannan
Eh, gashi na a rubuce, duk za a baku kamfanin za ku gani a cikin a rubuce, ba da su riƙe da kaya yanzu za a baku, ga takardar nan gurin za a baku duka.
Kamfanoni da yawa kenan.
Eh, kamfani ai an raba, ana ce maka an raba hanya kashi uku. To kowane kashi ɗaya an ba wani kamfani, kuma wa'annan kamfanuka da aka ba ƙwararrun kamfanuka ne. Ni ba ma ruwana da sunan su, abinda nake so a tabbatar da an yi aikin nan. Muna son aikin nan a tabbatar da an yi shi. Mutanen arewa da ke bin wannan hanya sun gaji da jidalin da suke bi idan an shiga wannan hanya. Duk wannan faci-faci da ake yi wani abu ne kawai na wucin gadi. Yanzu dole a sake sabon shimfiɗa hanya, wani ɓangare a yi shi da kankare, wanda kamar wanda ake a Lagos Calabar axis, kamar da bai shi mai girma minista ya bayani, ko kuma a yi shi kamar ɓangaren Kano da aka riga aka yi shi da kwalta, inda ya rage kaɗan ne kawai sai a ida shi da kwalta. Amma hanya ce da za a yi mai inganci, wanda da ni da kai in Allah yadda za mu tafi mu bar wannan hanya.
Yanzu an fitar da
Amma da suka ce shekara 3, an ce ma babu wannan magana kwata-kwata, ba za a ma sake wannan magana ba. Gwamnati ba za ta yadda da wani magana shekara 3 a yi wannan hanya ba. Shi ne ma dalili na.